Wani ilani ne zan yi, wadda da na ce ni zan yi closing, amma yanzu sawun giwa ya taka na raƙumi. Akwai abin da shaiɗan ya mantar da ni. Shi dai malam wanda muka faɗi title ɗinsa da matsayinsa a wannan center tamu ta Ali ibn Abi Talib Islamic Organization. Alhamdulillah, mun ƙara samun ci gaba, tare da cewa nauyi aka ɗora masa, sai dai mu yi taya shi da addu'a da fata na alkhairi da haɗin kai, Allah ya masa jagoranci, domin samun wannan matsayin a gare shi, mu nan wannan yanki, in ma ban ce maka Yobe State ba, to a wannan local government namu na Potiskum ci gaba ne. Wataƙila idan aikin ya faɗaɗa, komai zai iya komawa hannunsu. Shine Sheikh Abdullah Mahmud, shine kwamanda na Hisba a wannan yanki namu. Muna farin ciki, Allah ya taya shi riƙo, Allah masa agaji. Amma game da yadda abin zai gudana ko yadda abin ya kasance, gaskiya malam zai haƙuri, zai zo ya ƙara tambihi don mu ji yadda abin yake, ta yadda za mu taya shi da addu'a, mu kuma riƙe abin ƙwarai da gaske, mu ba shi muhimmanci. Mu ya kamata mu fara yi masa mubaya'a kafin wasu su yi masa mubaya'a. Don haka ni dai ban yi ƙasa a gwiwa ba. Ana insha Allah bila ta'khir bai'atu li Sheikh, nas'alullah ta'ala an yuwaffiqahu bi mardah. Zan
yi batu akan Hisba, dukanmu ne ya kamata mu haɗu mu gode wa Allah. Domin hukumar Hisba ni'ima ce, kuma hukumar Hisba a society na musulmi babu makawa, dole ana buƙatar ta. Duk inda aka ce wannan al'umma ce ta musulmi, to suna buƙatar hukumar Hisba. Mu a nan jihar Yobe sai ya zama wannan hukuma babu ita. An daɗe akwai tunani, mu masu harkar wa'azi da karantarwa muna ta kiraye-kiraye akan a kafa hukumar Hisba. Duk inda muka samu wata gaba ta magana muna yi. Saboda haka zaɓukan da aka yi ɗin nan na 2023 yana cikin alkawarin da mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi, ya ce idan Allah ya sa ya zarce zai kafa hukumar Hisba. Haka ya faɗi a lokacin da ake yakin neman zaɓe. To cikin ikon Allah kuma sai ya cika wannan alkawari, ya gabatar da wannan ƙudurin a majalisa kamar watanni da suka wuce. Aka yi ta gwagwarmaya har dai a majalisa ta jihar Yobe ta amince da aka kafa wannan hukuma ta Hisba. Lokacin da muka samu labari an yi karatu na ƙarshe a majalisa, hukumar Hisba ta zama hukuma tabbatacciya, wato mai lasisi a jihar Yobe. A lokacin ma mun yi bayanai na fatar alheri, sannan kuma mun yi addu'o'i cewa to yanda aka kafa hukumar kuma Allah ya sa wato ta faɗa hannun waɗanda za su yi mata aiki tsakaninsu da Allah. Muka ce muna roƙon Allah kada ya bar gwamna da dabararsa, Allah ya shiga cikin lamarin ya riƙo da hannunsa wajen a sanya wannan hukuma ta Hisba a hannun waɗanda za su riƙe ta tsakaninsu da Allah. Kuma saƙonnin da muka isar a lokacin da addu'o'i da muka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa. Ana nan, ana nan, kwatsam kamar sati 2 da suka wuce, ni an zo an ɗauke ni ma tafsirin dare. Direban da ya ɗauke ni shine ya fara ƙyaƙƙya samun magana. To muna maganar ma ban gama fahimtar bayanin ba har muka isa wajen karatu, saboda haka maganar ta katse. Sai bayan da aka tashi daga karatu, wasu muna gaisawa sai su ce Allah ya taya riƙo. To ban gane me suke nufi ba, sai daga baya ake min bayanin ai gashi gashi, kuma ni ma daga baya na hau midiya na gani. Bayan na koma gida kuma haka muka yi ta wayoyi da mutane, muka ga dai cewa lalle ga sunaye da aka fitar na waɗanda aka jagorantar da su a wannan hukuma, wanda ni a nan a Potiskum Local Government aka bayyana sunana a matsayin ni ne kwamandan Hisba. To, a alal haƙiƙa, kamar yadda na gaya muku, hukumar Hisba mu a nan tun da ba a taɓa yin ta ba, ba za a san haƙiƙaninta ba. Sai an yi ta ko ta fara aiki gadan-gadan, to a nan ne za a san mecece hukumar Hisba. A nan ne kuma za mu dawo mu da kanmu muna mamaki ya aka yi a baya muka rayu babu wannan hukumar. Saboda faɗin hukumar Hisba ya wuce duk yanda mutane suke tunani. Da yawa mutane ba su ma fahimci meye Hisba kuma menene ayyukan Hisba ba. Saboda haka yanzu ci gaban da muka samu shine bayan abin da muke yi na karantarwa Da baki. Yanzu kuma mun samu wata dama wanda wannan abin da muke umarni da a yi shi mai kyau, mun samu damar da a hukumance in an ce ba za a yi ba ma, za mu sa a yi da ƙarfi, da ƙarfin hukuma. Abubuwan da muke hanawa marasa kyau yanzu mun, wato wanda muke hana su da baki, yanzu mun samu wani ci gaba wanda idan mutane ba su hannu ba, za mu iya sa su da ƙarfin Allah ma su haƙura. To kun ga wannan ai ƙarshen cin riba kenan a da'awa. Dan ma'anar Hisba shine amrun bi ma'arufin iza zahara tarku, umarni da kyakkyawa idan ya bayyana an bashi, wa nahyun anil munkar iza zahara fi'lu, hani daga mummuna idan ya bayyana mutane suna yi, wa islahun bainan nas, da kuma gyara tsakanin mutane. Wannan shine definition na Hisba. Umarni da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi. Ya bayyana mana anguwan nan ba a sallah, ya bayyana ƙarara ba a sallah, to aikin Hisba ne ta zo ta sa an yi sallah a unguwar. Ya bayyana samarin wannan yankin ba sa azumi, yanzu a Ramadan suna zama suna cin abincinsu. Kun ga inda da babu Hisba ba yanda ka iya da su, amma yanzu a ƙarƙashin hukumar Hisba za mu sa a zo a kama su, domin ɗan sanda a tsari ba zai iya zuwa ya arresting ɗinsu ba, soja ba zai sa ya arresting ɗinsu ba. A dokar Najeriya ba inda aka ce sai sun yi, amma mu hukumar Hisba za mu sa a zo a kama su, domin hukumar jihar Yobe tana aiki ne da dokoki na shari'ar Musulunci. Saboda haka in dai kana faɗin jihar, to tana da wannan ikon a kanka. Sannan idan ya bayyana, wato an ce iza zahara fi ilhu, saboda duk abin da ake a ɓoye mu babu ruwanmu da shi, abin da ya bayyana a fili mu da shi muke aiki. Kun ga wa'anda ba su sani ba ya kamata su san wannan. Sannan idan mutane suna aikata ba daidai ba ya bayyana, shine wa nahyun anil munkar iza zahara fi'luhu. Ya bayyana cewa nan mutane ne suke haɗuwa suna shaye-shaye, nan mahaɗa ce inda ake luwaɗi, nan mahaɗa ne ya bayyana a fili ana zinace-zinace. To wannan aiki ne na hukumar Hisba ta zo ta kama wa'annan mutanen, ta dakatar da wannan ɓarnar da ake aikatawa. Wannan abu na biyu kenan cikin ayyukan Hisba, ta sa a yi abin da ya dace da ƙarfi, ta hana mummunan abu da ƙarfi idan sun bayyana. Sannan na uku, islah bainan nas, gyara tsakanin mutane. Shi yasa ofishin Hisba kullum a cike yake da mutane. Matar da suke rikici da mijinta sai ta yi Hisba. Ɗan da yake da matsala da iyayensa suna iya kai shi Hisba. Ɗan uwan da yake da matsala da ‘'yan uwansa sai a yi Hisba. ‘Yar uwar da take da matsala da ‘'yan uwanta sai a yi Hisba. Malamin da yake da matsala da almajiransa sai a yi Hisba. Almajiran da suke da matsala da malaminsu sai a yi Hisba. Makocin da yake da matsala da makocinsa zaka iya ganin su sun haɗe a Hisba. Ubangidan da yake da matsala da yaransa zaka iya ganin su a Hisba. Shine islah bainan nas, gyara tsakanin mutane, yin sulhu, duk wannan yana cikin ayyukan Hisba, wanda a yanzu akwai su, amma na je kana yi ka ne, domin na Hisba shine jenun. Za su yi muku wannan sulhun, in sulhu ya gagara kuma, to dama a mu'assasa ce ta hukuma, saboda haka hukuma kuma sai ta tashi daga sulhu. Dama in sulhu ya faskara sai hukunci, sai kuma a yi hukunci. To saboda haka wannan su ne ayyukan Hisba wanda ba ƙaramin ci gaba ba ne. To kuma mu a matsayinmu na wanda muke tare da ku, ni a matsayinmu na wanda muke tare da su malam a cibiyar Ali ibn Abi Talib muke gwagwarmaya, kuma ba tare da mun sani ba, ba tare da nema muka yi ba, ba tare da shawara muka yi ba, ganin ya dace aka yi aka ɗauki sunan mu, gani muka yi kamar yadda kowa ya gani a social media, kawai tsintar sunana na yi. Wannan abun namu ne mu duka, mu da su gaba ɗaya. Ba wai ni aka bawa ba, mu aka bawa mu duka. Dama tare muke da su, tare muke gwagwarmayar da'awa, ana gudu tare ne don a tsira tare. To haka wannan abun ma da aka bayar namu ne mu duka, tare za mu yi aiki a kansa. Kuma alhamdulillahi, wato yanda aka cire list ɗin sunayen, dama addu'ar da muke yi ya zama wannan hukumar an kafa ta tsakani da Allah ba tare da an sako siyasa ko wani abu a ciki ba. Kuma ko shakka babu muna jaddada godiya ga mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, Allah ya saka masa da alheri. Akan wannan harkar ta Hisba, wallahi ya cancanci yabo kuma ya yi abin da ya dace.
Domin yanda kowa ya ga wannan list ɗin, haka hatta su ma 'yan siyasar haka suka ga wannan list ɗin yana yawo. Zama aka yi, aka yi ga abin da ya kamata, abin da ya dace, ba a saka wani abu na interest ko aka saka wani abu na siyasa ba. Abin da aka ga ya kamata ne aka duba aka yi shi. Shi yasa a ko'ina mutanen da aka ɗauko aka ce an jagorantar da su, to sai kaga mutane ne wanda ake kyautata musu zato, kuma ake ganin in Allah ya yarda wannan nauyin da aka ɗora musu, in Allah ya yarda za su iya ƙoƙarin su akai. To muna fatar zaton da aka kyautata mana, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu fa haka. Kuma musamman wanda aka jagorantar da shi a matakin jiha, shi babban yayanmu, dama tare muke da shi, tare muke gwagwarmaya, Dr. Yahuza Hamza, mun yadda da shi, mun amince da shi, mun yadda da nagartarsa. Haka kuma wanda aka ɗora masa kwamanda na state, shi Dr. Yawudi, da sauran waɗanda aka naɗa su membobi a cikin wannan hukumar ta Hisba, kamar abokinmu Dr. Alkasim Damagun, da su wanda aka bashi ɗaya daga cikin membobi, wanda aka bashi abin nan part-time member, Dr. Adam Usman Nangere, da sauran 'yan uwa waɗanda suke aka ba su membobi, duka mutane ne da muke tare da su, muke gwagwarmaya tare, muke kyautata ma juna zato. Lalle mun gamsu cewa insha Allah wannan hukuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma talakawan jihar Yobe, musamman masu addini, za su yi farin ciki da ita, kuma za su ci gajiyarta. Kuma yanzu tsarin da ake ciki, duk abubuwa da suka shafi addini dama kai tsaye suna ƙarƙashin wannan commission ɗin ne na Hisba. Kuma ko yanzu a cikin kwana biyun nan ma akwai wani aiki da ake yi wanda aka jagorantar da Hisba cewa su ne za su yi, duk da cewa Hisbar bata fara aikinta ba. To amma dai yanzu haka ma akwai wani nauyi da aka ɗora musu, wanda shi ma na san idan aka aiwatar, ba sai na buɗe shi ba, shi ma idan aka aiwatar da shi, wanda muna sa ran za a fara shi gobe in Allah ya yarda, tun daga nan mutane za su gane cewa lalle hukumar Hisba akwai abubuwa da yawa a cikinta. Domin wannan aikin da yanzu Hisba za ta yi shi, dama ana yin sa duk shekara, amma da ni da ku da mu gaba ɗaya wallahi ba mu san ana yi ba. Amma yanzu wannan karan an ce za a yi shi ta hannun Hisba, to ina tabbatar muku sai kowa ya ji ɗuriyar abin. To tun daga nan mutane za su gane mecece Hisba kuma yaya tasirinta yake. Yanzu ku duba yadda mutanen Kano suke ta sa albarka a wannan azumin, domin galibin abubuwan da aka raba na tallafi an raba su ne ta hannun hukumar Hisba. Saboda haka da irin wannan tallafin kashi 100, kashi 80 wawashe shi ake yi, ba a ma sanin an yi shi. Amma wannan karan ba a taɓa raba wani tallafi da talakawa suka gamsu an yi ba. Ko da baka samu ba dai ka gamsu cewa an yi abin da ya kamata. Kai dai Allah dai bai tsaga da rabonka ba ne, amma za ka ga a maƙotanka da 'yan uwanka da yawa sun sassamu. To wannan alamun an yi abin da ya dace, saɓanin yadda yake a baya. To muna kyautata zaton akwai abubuwa da yawa. Kuma jiya ɗaya daga cikin abokan aikinmu, ba jiya ba, shekaran jiya, wanda shine head of da'awa a hukumar Hisba, Malam Mutari Wali, ya kira ni a waya, mun taso da mun rufe tafsirinmu na safe. Yake ce mun ya kamata fa a duk munasaba ta rufe tafsirai irin wannan ana yi wa mutane bayani. Hukumar Hisban nan fa ba wai mun zo ne mu raba mutane da talauci ba. Mu babban abin da muka zo yi shine gyara. Ya za mu yi mu gyara alaƙar mutane tsakaninsu da Allahnsu da ya halicce su? Ya za mu yi mu gyara alaƙarsu da junansu na mutane? Wannan shine babban aikinmu. Duk wani abu da zai samu na abin duniya, wannan riba ce ta kafa, ba wai dan shi aka kafa hukumar Hisba ba. Saboda duk wanda aka ayyana sunayensu ɗin nan, akwai wasu bayanai na Malam Daurawa da aka ji cewa yana cikin ayyukan hukumar Hisba, wanda bai biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta ba ma sai ya tafi hukumar Hisba ya ce shi fa bai samu kuɗin da ya biya wa 'ya'yansa ba. Wanda ya waye gari ba yi da abinci sai ya tafi hukumar Hisba ya je ya ce shi yau fa bai ci abinci ba. To wannan bayanan da Daurawa ya yi, to mu fa nan fa ya zame mana matsala. Mu yanzu ba mu ma shiga ofis ba, amma mutane tun yanzu sun fara gallabar mu. Sai mutum kawai ya same ka ya ce maka ai yana cikin matsala. To babu sisin gwamnati a hannunmu, kuma ita Hisbar bata ma fara ayyukanta ba. To wannan kuma yana da kyau a wayar da kan mutane, dan wani da ya zo ya ce bai ci abincin nan ba, in baka bashi abincin ba zai ce ai hukumar ma aje dushirme ne, an ce kaza kaza, gashi nan tun daga yanzu da makamantansu. To wannan ba dan shine asali aka kafa Hisba ba. Wata falala ce wanda in ta samu, alhamdulillah, ribar kafa ce. In bata samu ba kuma, dama ba shine abin da aka kafa a Hisba a kanta ba. Su kayan ɗaki da ake da auren zawarawa, mu ma a nan yau ba duk an ce za a yi, da tallafawa marayu, duk yana cikin abubuwan da gwamnan ya kudura aniyar za a yi. Amma ku sani fa, wannan duk ribar kafa ne, ba dan su ne aka kafa hukumar Hisba ba. Don haka in ba a yi auren zawarawa ba ko ba a aura da marayu ba, kar wani ya ce ai an ce za a yi Hisba, ashe ma abin shirme ne. Ba dan wannan asali aka kafa Hisba ba, wanda kuma ma muna fatar insha Allah wayannan din ma duk za a samu dama a yi su. Muna roƙon Allah ya yassare mana. Saboda haka wannan hukuma ta mu ce mu duka. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara an kafa ta, wanda wannan ita ce nasara mafi girma. Mu buƙatar mu dama a kafa, ba mun ce wai sai mu za mu yi ba, dan mun sa akwai waɗanda in iyawa ne sun fi mu, in ilimi ne sun fi mu, in ƙwarewa ne sun fi mu komai, amma dai ba zai yiwu a naɗa kowa ba. To mu sai zaɓin ya faɗo kanmu, aka ayyana mu. Mun yi wa Allah godiya kan wannan. Saboda haka mu al'ummar wannan masallacin da mu al'ummar Ali ibn Abi Talib gaba ɗaya, mu ɗauka cewa dama wannan mukamin da aka bayar na kwamandan Hizba mu duka aka bawa. Sai mu taru mu yi addu'a, Allah ya fidda mu kunyar duniya da lahira, Allah ya ba mu nasara a cikin waɗannan ayyuka, kuma Allah ya sanya alkhairi wannan hukuma, Allah ya tabbatar da ita. Waɗanda duk suka yi ruwa da tsaki, tun daga kan shi mai girma gwamna wanda shi ya gabatar da ƙudurin, da 'yan majalisun jihar Yobe, da kuma iyayenmu sarakuna na jihar Yobe, da dukkan manya-manyan ma'aikatan gwamnati, da duk waɗansu wanda suka ba da gudumawa, suka yi ruwa suka yi tsaki, da ma shi kansa ma kwamandan Hizba na arewacin Najeriya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda duk sun ba da gudumawa wajen kafa ita wannan hukumar ta Hizba, ya kuma ba da gudumawa wajen zaburar da gwamnoni akan lalle su kafa ta a jihohinsu. Muna roƙon Allah, duk wanda suka ba da wata gudumawa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Wannan dai a taƙaice game da wannan hukuma kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mata albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.